Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku yacce aka zargi wani babban malamin Izala, shahararren malamin Izala, da koyawa matasa batsa da kuma jingina wasu maganganu na batsa, wanda maganganu ne wa'anda ba su dace ba, wanda ko da tsakanin miji da mata su yi wannan abun wanda yake ƙoƙarin jingina wannan maganar da nuna cewa koyarwar Annabi Muhammad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wanda ake magana cewa kwata-kwata wannan abubuwa da wannan malamin ya yi gaba ɗaya ya yi hannun riga da koyarwar addinin Musulunci, wanda wannan abubuwan da wannan malamin ya yi ana zargin wannan batsa ce muraran yake koya mutane, musamman yacce ya tara matasa a gabansa yake gaya musu irin waɗannan maganganun, wanda wannan maganganun gaba ɗaya da yake yi ba daidai ba ne ba. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku ku ji irin raddin da aka yi wa wannan malami, wanda kuma aka nuna ire-iren abubuwan da yake faɗi, wanda gaba ɗaya ba koyarwa ba daidai ba ne, wanda duk wanda ya bi irin maganganun da malamin ya yi magana cewa zai bi irin zai ɗau maganarsa, wanda wannan abubuwan da yake faɗi gaba ɗaya zai zama na mutum ya ma cutar da kansa a rayuwa. Insha Allah ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV a ji irin wannan bayanai da wannan da aka yi da irin wannan raddi da aka yi wannan malami. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan ka a danna mana like, kuma a yi sharing ɗin wannan raddi zuwa sassa daban-daban don al'umma su je su ɗau darasi su kiyaye wannan, saboda ana zargin wannan malamin kamar ya cilla guba ne a cikin al'ummar musulmi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Wanga video ne ban jimawa. Wanga video sako ne ga Anas Topic da jahilcin da ya zo yake faɗi kan waina mai yara wa'azi. Yaran da ba su tunani, da shi da kanshi bai tunani. Yana kira kanshi malami, ku duba irin fasikancin da yake koyar da yara matasa. Ku duba fasikancin da Anas ke koyar da yara matasa. Amma ya zo ya ce mana kaman masu yi ma Annabi zikiri bidi'a ne, masu yi ma Annabi salati yan bidi'a ne, salatul fati bidi'a ne. To mun kawo muku bidiyon ga, ku ji bidiyon ga abinda Anas ke faɗi, yake koya ma mutane ko matasa, kuma yana kai wai ka doki alishin da kake ma Annabi salati, alishin da kake kiran Allah, kake ambaton Allah, kake gaya ma Allah abin da kake nema, wai ka doki wannan alishi ka yi abu kaza da shi. Wannan na tabbatar yau na san kamar Anas babban sopo, ka san ce maka sopo, ka san soborodo, soborodo, to soborodo ma ba ja ba, ba jan nan ba, wani baki bakin soborodo. Yau na san kamar Anas, in dai ka kira kanka malami, kai ba malamin tubbin na bayi ba, kana so ka shiga cikin lamurkan malumman tubbin na bayi, kai ba malamin tubbin na bayi ba ne, kai malamin akida ne. Ina malamin akida na karatu? To inda yake Anas ya gigice. Mun ce muku Anas kanshi ya taba buge lore, kwakwalwan shi ya taba girgiza. Ku ji maganar da yake karantar da almajiran shi, su ma suna zo suna Allahu akbar. Ku ji.
Kaga wani dole mu yi bayani, kuma na yi magana sarki ya ce ba problem. Kaga akwai namiji shi ya fi so da ya tube na
ungo.
Kun ga kun san ungo? Eh, to in ungo kake so, kai kana so a shaka sosai, dole kai ma ka lasa.
Ku ji abin da ya faɗi, ku ji abin da Anas ke faɗi, wai a matsayin shi malami, ko karantar wanda Anas ke ma mutane a matsayin shi malami. Ka san ciwon da yake in ka lashe gaban mace za ka samu? Ka san bala'in da yake cikin lashe gaban na mace? Doctors ma sun haramta, balle musulunci. Jahili zuku zindiki, Za ku zo kuna karantar ma al'umma yadda za su samu ulcer stomach, yadda al'umma za su mutu da sauri. Yanzu kaman dana ba mamai bai yi. Bari ku kawo wani strategy na kashe al'umman musulmai, bari ku kawo wani strategy na ba al'umma ciwo. To kai da ka zama wawa, sakarai, dolo, kuma haramun ne ga duk bakin da yake ma Annabi salati. Haramun ne duk bakin da yake ma Annabi salati da shi. Ka ce ka doki wannan baki kana bin maganan bakin shinga, wai ka je ka lasa gaban na mace, wai shi ke wai shi malami, zindikin ga wai shi malami. Amma zai zauna ce masu yi ma Annabi salati bid'a, shirka, a bari. Ku ji.
Don aure lashe lashe na gyara aure. A lashe ka, kai ma kai mai, kai ma ka lashe dole.
Wanke gwada mana Anas na lashe-lashe, shi yasa ya ce mana wai gwammage. Wan maganar shiga na gwada shi ma yana lashe-lashe, shegi ya lashe-lashe. Waton dama kana lashe-lashe kake endorse a yi lashe-lashe, to ba mu lashe-lashe. So lashe-lashe, in kana so ka mutu da sauri, kana so ka samu ciwon da zai kashe ka. Kuma bari gaya maka, wallahi je ka tambaye malumman tubbin na bai. In kana so ka talauce, kana so ka siyace, kana so ka talauce, talaucin talauci ya zama a gare ka, to ita lashe gaban mata. Babu annabin da ya ce mana mu lashe gaba, karya ne. She danganta da Annabi, ba haka Annabi ke nufi ba. Haramun ne da duk musulmin da zai lashe gaban na mace. In kai kana yi, ba mu yadda ka zo ka karantar da matasa su je su shiga cikin bala'i, su talauce, bala'in duniya sauka kansu kansu kansu. Gaban mace ai ba alheri ba ne lashewa. Mata, ku yi hankuri. Doctors ma wanda yake ma na Yahudawa, na Nasara sun gwada kana samun ciwo, ciwo nan nan. Dan iskan ya zauna wai a kai in kana so aure ya gyaru, lashe a lashe kawai. Kana so auren ka ya gyaru, ita mace alheri. Zukun banza, sakaran banza, dolo. Sai ma mace abin da take marmari. Ba lashe mace zai bar mace wai bukatan ta biya ba. Ba ka kashe kanka ka ba na mace ba. Doctors ma sun haramta, balle musulunci. Ku ji abin da yake faɗi. Amma wanga sakare zukun ga zai ce mana kaman maulidi haramun ne, yi ma Annabi salati haramun ne. Wa ya sa ka? Salatul Fati wa ya sa ka? Wato da ka doki lokacin ka je kana wani abin da zai baka lada, gwamma ka je kana wanga shegantaka da shashanci da zai baka ciwo, da zai baka ciwo. Wai kai kana faman gyara aurenka, wa ya gaya maka dawa? Duba, in kana so ka siya ce, a kore ka wurin aiki, a kore ka wurin aiki, ka je neman aiki, wani ya zo ƙarshe ya samu aiki ya barka, je kana lashe gaban mace. Wallahi tallahi, in shi yana yi, yana so ya endorse ka kai ka yi, ku sa ido ku duba, kaga ciwon da zai buge shi, kaga ciwon da zai buge shi. Ku ba shi lokaci kadan. Doctors ma sun hana yi. Ku ji zukun banza, sakarai.
Akwai malaman da suke cewa kamar wannan lashe-lashen na mata, wai jini na fitowa, ana menene, ana boli, ana kaza, ai kana boli.
Kun ga hujjan da yake ajewa. Wai akwai malumman da suka ce akwai jini na fitowa, akwai kaza kaza kaza. My brother, my brother, barin gaya maka physical and theory, physical and theory. Duba, duk wanda ke yi, na ransa da Allah, zana ka ajiye, tambaye kanka, in dai kana yi, rayuwanka na ci gaba ko yana koma baya? In kana so ka kashe spiritinka, spiritinka ya mutu, spiritinka, spiritual ruhinka ya mutu, ita lashe gaban mace. Ruhinka kana so ya mutu, lashe gaban mace. Waɗanga mutane na so su kai mutane cikin allaka. Yau aljannai sun mana yawa, yau aljannai sun bata yaran mu shaye-shaye. Yau ga yaro ba san shi da shaye-shaye ba, gaba da ya shiga shaye-shaye. Aljannai sun shige shi ga irin waɗannan ababen aikin banza. Ba sari jikin shi, ba kariya jikin shi, wai shi zai gyara maka aure. My brother, ka bi da wanga sakarai mai lashe gindin macen ga. No wonder ashe kana lashe gindin mata, aka cewa zuwa lashe gindin mata. No wonder kana lashewa, kana Allah raba mu da mu dai ba mu yi. Kuma kai da kai zada ka ajiye, na ransa da Allah, wani ya promise ka kuɗi, kaga ya failin ka. I'm telling you the life story. Duk macen da ke buɗe kataranta namiji na sa kan ciki. An promising ki aure, baki samun aure. My sister, kina ganin maza na zuwa, baki samun aure, wani ya zo ya kaman zai ya gudu, wani ya zo, wallahi wannan abu ke ja miki bala'i. Yau Anas na gwada miki wai wani ya aure ki a miki. Ka yi aure kana siya cewa aikin ka na batawa. Bari mu gaya maka, ya kai lokaci mu wayar da no wonder Wahabiyawa kana neman talakawa, miskinai, yan jin yunwa, Wahabiyawa ne. Saboda me yasa ba su gwada ma almajiransu yawan yi ma Annabi salati da alshinsu? A cikin halitta abin da ke daraja shine bakin mutum. A cikin halitta abin da zaka zo ka kira Allah da shi ba da hannu ba ne, ba da ido ba ne, ba da kafa ba ne, da baki zaka kira Allah. Amma ku duba sakarai Anas ga, wai ka doki alshinka da ke da daraja, da ke kiran Allah, Allah ya ji ka, ya ansa kiranka, wai ka doki wannan alshi ka je kana lashe gaban mace da shi, saboda kai ma kana so a lashe naka. Kun gani, mun ga muku wahabiyancin ga waɗanda Wahabiyawa sun kama al'umman musulmai bala'i ne. Abinda Yahudu, doktocin Yahudawa suka ce a'a, yana kawo ciwo, yana kawo kansa, lashe gaban mace. Yau shi yana shiranta maka shi da wankan shi na ciwo, shi ya je wurin doktan Bayahude ya bashi paracetamol ya sha. Shi dan yana ciwo, kwanaki ya je Amerika, bai je Amerika ba mu kwa muku ya ta Amerika, mun sabon da ya je Amerika yi. Amma zo yana lecture mutane, in kai kana yi abun ya cija kanka, kana so ka hallakar da duniya. Ba mu yadda, mun ceci al'umma, mu ceci rayukan matasa, mu ceci al'umma, ba mu yadda su fara cikin wannan hallaka. In kana da son gaskiya, share wanga video. So da Bayahude ma wanda bai yi imani da Alkur'ani ba ya haramta maka lashe gaban mace. Bayahude ya gwada maka kana neman ka samu throat cancer, cancer da sauri cikin bakinka, lashe gaban mace ne. She Alkur'ani ya gwada maka, malumman tubbin na bai so gwada maka, kaga mutum yana aiki, aikin shi na batawa, yana siyar da abu, abin yana batawa, ya fito ga wannan ababai ne. Wallahi tallahi, je wurin malumman tubbin na bai su gaya maka, su koro maka, sun ce maka duba spiritinka, kuna neman kaman ka je neman aiki, ku mutane kaman 10 kuna neman aiki guda. In kana lashe gaban mace, ko kai ka zo farko a duba takardan kai, ka deserve ka samu wannan aikin nan. Na ransa da Allah, an je a ba wanda bai deserve ba, saboda kai spiritin ka ya mutu. Roƙon Allah ka, Allah bai karɓar roƙon Allah ka. Kana ɗaukan alshi ka kana sa inda Allah bai ce ka sa ba. Ba inda Allah ya ce ka sa alshi ka cikin gaban mace. Amma wanga tsakari sindikin ga mushrikin ga mai ma Annabi karya, wai Annabi ya karantar da mu. Annabi bai ya karantar da mu, ya ce mu doki alshi mu sa wannan wuri ne? Ko ka mana ba annabin da ya sa alshin shi wannan wuri. Dama ku lalata na muku daɗi, lalata na muku daɗi. Anas, lalata na maka daɗi. Shi za ka ce mana gwamma gay da maulidi. In dai wanda zai ce maka gwamma wanda ke gay da wanda zai yi maulidi, wanda zai yi sabon luwati, ai ce za ka endorse shan gaban mace, ka samu throat cancer, ka samu ciwo tun duniya, ciwon da zai bari ba daraja ka. Da ka ga mutum an ce maka da kansa, ka san me yi, ya je ya sha gaban mata ne ya samu wannan ciwo. Shan gaban mace ya bashi wannan ciwo. Amma Anas ya zo yana endorse.
Kai ma kana wasu abubuwa, amma sai ka wanke ka zo ka ce ungo. Shi yasa in ta yi ungo, kuma ka ungo. Na rantse muku da Allah, kun ga wangana iya gyara auren wallahi, wallahi, wallahi. Wani shagaji kai ni kai Shi ne kake tubewan dare yayi. Yeah, it's very, very important. Jima'i is very, very important. Shi yasa ba zuwa da mata, akwai wata tana so a sa mata hannu, sa mata hannu. Don kai ma kana so a sa maka hannu, sai ka sa mata hannu. Ya kamata duba ka gane matanka fa, in ba mu gaya kun je kuna Bai da kyau.
Kaga abin da yake faɗin ga. Yasa boss, welcome.
To dole a zo da ana jan aya da hadisi ana maka bayani ka gane.
Ah, 2 minutes min Pakistan.
Annabi Muhammad Ya yi bayanin jima'i, ya ce ka ku zo ma matanku kamar da dabbobi ke zuwa da matansu, ku aika sako. Kaga manzo Allah shi yake na.
Jama'a, ya kamata in zo farkar da matasai. Yau da kuka ga talauci ya muku yawa, kuna wahala, kuna roƙon Allah, Allah bai karɓar addu'anku. Kana nafilolin dare, abin da kake neman yardan Allah da shin nan, kana sa shi wurin da bai dace ba. Wallahi tallahi. Spiritinka ya mutu. A maka sambo ya kama ka, sa gabanka cikin gaban mace, a bakinka cikin gaban mace. Kana so a maka sambo ya tacin ka one touch, ita sa gabanka cikin gaban mace. Sa harshenka cikin gaban mace. Kai ka tun mutu, spiritinka ya tun mutu. An tun gama da kai, kana dai tafiya ne doron kasa. Kai ba halitta ba ne. Wanga abu wanga zai zo yana karantar da kai wai kai manzon Allah ya ce. Ina manzon Allah ya ce? Ƙarya maka da ci, kana ma annabi ƙarya. Ba inda manzon Allah ya ce ka doki alshinka ka sa gaban mace. Ƙarya ne. Duk malamin da ya ce maka manzo, ƙarya yake yi, yake wa manzon Allah. Kuma yana so ka allaka ne, yana so ka zama masiyaci ne. Yau kuna gani mu muna cewa mun gode ma Allah, Allah na mana budi. Ba mu yadda mu doki mu yi ma Allah kishiya. Ba mu yadda mu yi ma Allah kishiya, shine alshin mu. Ba mu yadda mu sa alshin mu inda Allah muke kiran Allah da shi. Akwai abin da Allah ya umurce ce mu sa wurin nan. Akwai abin da Allah ya ce mana mu sa wurin nan, ba alshi ba. Amma da kai sakarai, wawa, ka yi aure, aikinka na batawa, sha ce maka jarabta ne. Jarabta ne. A jarabta ne. Ba ka taba cika sunna na manzon Allah ka siya ce. Ba ka yin abin da Allah ya dibiya ka kai, in dai ka yi shi da ikhlasi, to budi gaba za ka ta samu. Waɗanga mutane sun kawo bala'i duniya. Almajirin akuya. Anas, koma ka gaya ma mutane gaskiya. Ba mu yadda ku allakar da matasa suna siya cewa. Sai dai mu zo mu ceci matasa. Ban yadda ga matasa na siya cewa. Ana karantar da su abin da zai sa spiritin su ya mutu, su siyace. Tambaye babanka, ya taba sa baki cikin gaban manka? Tambaye babanka. Ba shi sakaran ga zai zo ya gwada maka ba. Tambaye mahaifinka, baba, ka mun aure, amma ina so wani abun gamsar da matana, wai yana gyara aure. Ina son doki alshi na ina sa gaban matana. Babanka ya ce in kana so ka siyace, ka siyace a doron kasa, yi wannan abu. Ya sani yayi. Sa in shi yana endorse gay, yana implement gay, zai zo kuma implement wanga shegantaka. Wanga abin da Yahudawa ke yi, ‘yan gay, ‘yan gay ke wannan abu. Wani lashe-lashe gay ke yi, ‘yan lesbians ke yi. Musulunci ya haramta maka. Sunnan manzon Allah ya haramta maka. Kuna ma addini ƙarya, kuna bata mana addini. Sai ku ce Annabi Muhammad, ina annabi ya koyar da kai haka nan? Sai wurin malumman tubbi, ku ka kira malumman tubbin na bayayi. Kananan malumman bokan izala kenan. Kananan malumman bokan izala kenan. Kana so ba ge kan YouTube ka search tubbin nabayi. The secret behind the tubbin nabayi. Suka ko ka zana problem ka, sun gwaggwada maka ɗaya ba dalla dalla. Amma mashirikin gado zai ce mana wai in kana so gyara auren matanka, shine the only way, sa alshinka gaban matanka. Ku sake ji. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Shi yasa matasa ke kukan talauci. Shi yasa matasa ke kukan talauci. Kana kukan talauci, baka understand, ya fito ga wannan aikin banza ne.
Kana kukan talauci, baka understand, ya fito da wannan aikin banza ne. Kar ka kuskura, kuma in kana so ita yi ka gani, na ransa da Allah, yi aure ka lashe gaban matanka. Na ransa da Allah, in jarabta bai taba sana'anka ba, Allah tsine mun. In jarabta bai taba sana'anka ba, in aikin da ke bai bata ba, Allah ya tsine mun. In wanda ka wuce shi bai wuce ka ba, Allah ya tsine mun. Ina baka secret of life. Kana neman yardan Allah, kar ka kuskura kai wannan shegantaka. Kana neman da ka roki Allah, ka gaya ma Allah, ka ce Allah ga niyya na. Na nawa? Kana neman Allah ga niyya na, to kar ka kuskura ka sa harshenka wannan wurin banza. Kana neman ka kira Allah, ka gaya ma Allah, ya Allah, kai ka ce kira ka, na kira ka, kai ka ce za ka ansa mun, ina neman ansawanka. Na rantse da Allah, kar ka sa ka saka a same ka cikin waɗannan mutane. Amma kana so ka ta addu'a, ka ta addu'a, ka ta karanta Alkur'ani, ka ta tunda alshinka kana sawa wannan wuri, to wallahi ba buƙata bai biya. Spiritinka ya mutu, spiritinka ya mutu. Yau matasa da yawa suna wahala, ya fito ga irin waɗanga mutane ne suka bar suna wahala, ba su san kansu ba. Yana gani nan zan bin samu kaina. Komai na cikin Alkur'ani. Je ka tambaya malumman tubbin na bai, malumman da kuka da su, in sun endorse maka wannan shegantaka, ya ce ka kai. Mace ana promising ki aure, ba auren ki, kin bar maza na wannan lalata da ke ne. Aljanni ya shige ki baki sani ba. Aljanni ya shige ki baki sani ba. Duba ya, kan wanga bidiyon shinga na komo mu buku dalla dalla. Wanga zai zo ya bata, zai zo ya halakar da al'umma masoyan manzon Allah ne. Ma ba mu yadda ya halakar da masoyan manzon Allah kan ka sa bakin ka cikin gaban mace. Doctors ma sun haramta, addini ne bai haramtawa? Doctors ma sun haramta, sun gwada maka illa, sun gwada maka illa da ke cikin wannan aikata aikin wannan banza. Shi zai implement maka. To Allah sa ku dace, Allah sa ku gane, ku ji.
Kaga wani dole mu yi bayani. Kuma na yi magana da sarki, ya ce ba problem. Kaga akwai namiji shi ya fi son da ya tube na ungo. Kun ga, kun san ungo?
Allahu Akbar.
Eh, to in ungo kake so, kai kana so a shaka sosai, dole kai ma ka lasa. Don aure lashe lashe na gyara aure. A lashe ka, kai ma kai me, kai ma ka lashe, dole ka gane. Akwai maluma da suke cewa kamar wannan lashe lashen na mata wai.
Na gode. Yanzu ya zo ai, na gode. Da kar ki kuskure ke na mace ki bar namiji na daukan kanshi ko ga alshin shi yana lashe gabanki. Wallahi in kuma ana miki zo kin ce abu da faɗi gaskiya ne. Aikin da yake kina aiki baki samun riba. Aikin da yake kudin na mutuwa yana konewa. Me yasa? Kina kashe ma kanki spirit. Kina kashe ma duban man son shi. Ai malumman tubbin na bai addini ya da su ai. Musulunci ya da su ai. To su suka ce wai ababen da ke kawo arjannai jikin mata da yawa su shige su wannan abu ne. Yau a samu mata sun zama faskaku, sun zama namiji guda bai isan su. Ire-iren wannan makarantar wa ire-iren wannan tafiyan yake kawowa. Amma yanzu na ce maka kai ka je ka yi, kai ma ka zama wawa sakare.
Ana boli, ana kaza, kana boli. Kai ma kana wasu abubuwa, amma sai kaga
Wani Dole mu yi bayani.
dole mu yi bayani. Kuma na yi magana sarki ya ce ba problem.
Ba problem.
Kaga akwai namiji shi ya fi so da ya tube na
tube na ungo.
Kun ga kun san ungo?
Kun san ungo.
Eh, to in ungo kake so, kai kana so a shaka sosai, dole kai ma ka lasa.
sosai, Kai ma ka lasa.
Kuna ji?
Don aure lashe da shi na gyara aure.
Gyara aure.
A lashe ka, kai ma kai me? Kai ma ka lashe, dole ka gane. Akwai malama da suka cewa kamar wannan lashe lashen na mata wai
Baka ji ya ce maka akwai malumman da suka ce eh wannan lashe-lashen nan na mata akwai illa. Bai ce jahilai ba, wai malumma. Amma da ke shi jahili ne, zindiki ne, yana promote shashanci, lalata, yanda za ka zo kana yi bai yi. Ka zo kana yi bai yi, kana addu'a Allah bai karban addu'anka. Ka kashe spiritinka da kanka, shi yake karantar da kan nan. Sa matashin ka ji ni ka ji ni. Kaga wani ya promising ka zai baka kudi ko zai miki alheri, wallahi ya failing ki. Ba wani ke miki ba, kai da kanka ke ja kanka bala'i. Saboda Allah ya ajiye maka ka'idodi, ya ba mu rules. Ya ba mu rules. An ce maka wasa ba an ce ka doki alshinka gidan Allah, inda Allah kake kiran shi da shi ya ansa, ka doki kai wannan lalata ba. Me yasa 'yan boka suka bata? Dan boka na shan giya, yana shan giya, aljanni zai doki ya kira da shi. To kai kuma inda giya mai kyau ne ya ba halatta mana ba, sha ce wai mu doki bakinmu mu sa gaban na mace. She aka ce maka ga ciwon da ke kai, sannan ga abin da yake kawo maka cikin ruhinka physically. In ana neman ka a same ka, ita yi arzikinka kana so ya kone, sa baki ga gaban na mace. Brother, ina gaya gaskiya ne. Kana so arzikinka ka yi arziki kamar Karuna, jera wata guda kana lashe mace, na ransa da Allah bala'in da zai sauko cikin arzikin nan ka ce na faɗi maka. Ba magic ba ne, ba roƙon Allah, kai da kai ka roki ba kanka bala'i. Saboda makiyai na neman ka, ai makiyai na neman ka, ana maka bai samun ka, ana maka bai samun ka, an rasa ta da rasa a same ka. Ka kare kanka, ka kare Allah. Da ka kira Allah, ka ce ma Allah, ka kira shi da abin da ke da daraja a cikin jikinka, kuma yana ansan, yana jinka, kun fa yakunu ne. Amma ka kira Allah, wani jini jinin aila na cikin akorinka, wani abu na cikin akorinka, spiritinka ya mutu, an buge ka, an lalatar da kai akan kai da kanka je ka bi irin wanga fatawa irin malam Anas, wai Anas ga wanga zukun ga kuji. Tunda malumma ya ce malumma sun ce, that means inda yana da kyau da bai kamata ce wadansu malumma sun kawo gyara kai ba, har sun condemn. Kuma mammasa ka je ka bidi malumman tubbin na bai ka musu tambaya.
Shan gaban mace bai gyara aure yau, bai gyara aure gobe. Manka da babanka, babanka ya sha gaban manka. Sai ka tambaya babanka. Kuna ganin waɗansu na arziki, suna tashi da arzikinsu. Kuna neman da su kawo, za ku kashe waɗannan matasa. Kai ma daɗin duniya, za bi da kai da daɗin duniya, ka je ka yi. Je ka yi. Kofa na buɗe.
Ina fitowa, ana menene, ana boli, ana kaza, ai kana boli. Kai ma kana wasu abubuwa, amma
Ka ji ai, an kafa maka hujja da ababen da yake musulunci ya gwada maka a ta tabe ka baka da sallah. Boli kai yi baka wanke bai taba rigan ka, she ka wanke rigan nan. Kuma gaskiya ne. To an ce maka ma throat cancer, ka samu kansa. Me yasa aka ce ka samu kansa? Ya ba ce maka jima'i na kawo rauni cikin rayuwar mutum ba? Doctor sun ce ma kana yawan jima'i kana yawan samun lafiya ne. In kana yawan alka matanka kana yawan samun lafiya ne. Sai suka ce maka kana yawan lashe gaban mace za ka samu ciwo ne, ciwon da ba maganin shi. Ciwon tun baka mutu ba darajanka ya zube. Da kayi magana ana jin warin bakinka. Da kayi magana ana jin warin bakinka. Ka kuma samu ciwon da zai bata maka nanga. Kuma nanga ne za su gwada mutane addinin musulunci. To na baka wanga sirri kyauta. So yana da ciwo in ga kamar matasa ana so a kai ku cikin tsiya, ban cire ku ba. Ana so a kai ku cikin allaka, ban cire ku ba. Kuma an ɗauki sunan manzon Allah an raba, ƙarya ne. Ba haka manzon Allah ya faɗi ba. Manzon Allah bai ce ka doyi gaba baki ka je ka lashe gaban mace ba. Kana ji na matashi? Kana ji na? In kai na baka wata 5 in kana yi, in ba kana yi, duba rayuwanka, kana ci gaba ko kana koma baya? In kana yi, tambaye kanka abin da nake yin ga rayuwa na ci gaba ko yana koma baya? Physical, tambaye kanka rayuwanka na koma baya ko yana ci gaba? Mun san abin da muke faɗi. Muna ba ku secret of life ne. Duniyan ga manzon Allah, bari mu gaya muku wani sirri. Manzon Allah ya tabbatar mana da mayu. Manzon Allah ya ce ku bi sani da mayu. Manzon Allah kuma ya halattar akwai mayu. To ban buɗe maka ki, amma na baka sirri guda na neman gagara. Na neman gagara. Ana buga ka bai buguwa, ana maka ba samun ka. To sirri guda da baka nan suna nan da yawa. Kofofi ne. Kana roƙon Allah abu, kana ganin abun bai zuwa. Kaga wani na roƙon Allah, Allah na ansa kiran shi. Amma kai Allah bai ansawa. Kana sadaka, kana sallah, kana ababai, amma kana wani abun da ya kashe maka sir. Akwai shamaki kai da Allah. Da ka kira shi Allah na jin wani wari. Bai sa ka ba, Allah na jin wani wari. Mala'ikun rahama na jin wani wari, balle su kusa su ansa amin ko su ji abin da ka faɗi. Muna ba ku sirrin rayuwa muke gaya muku nan. Amma na rantse da Allah, kana so ka siya ce. Kana so ka siya ce. Jarabta na bin ka dilla, dilla, dilla. Ita yi, yi ka yi, kwana baka bakwai biyu. Ka gani. Ka ce ma yaron ga ya faɗi. Ashe abin ga bala'i ne ga rayuwa na. In kai kana yi, ka halartar da gay, me ba kai ka yi? Wanda ya ce maka gwamma gay da murnan haifan manzon Allah, me bai yi?
Shi yasa in ta yi ungo, kai ma ka ungo. Na rantse muku da Allah, kun ga wanga na iya gyara auren. Wallahi. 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 Wani shakaji, kai ni.
Kaga wan?
Kai.
Kaga wan?
Shi ne kake tuban dare.
Ba mu aikin ƙarfi, amma muka roki Allah, muka ce, "Ya Allah, ba mu," yana ba mu.
Jima'i is very, very important.
Dan baka sirri guda
kenan. Da mata, akwai wata
Ba mu aikin ƙarfi, amma da mun roki Allah, Allah na ansa kun fa yakun ne. So da mun kare mutuncinmu, mun kare darajan abin da muke kira Allah da shi. Kai kuma ka ki ka kare. Ka ce ka yi. Roki Allah 10,000, yi sallah 10,000.
Problem ka bai solve. Problem ka bai solve. Samari, kuna wahala, kuna ta fama. Abin da kuke yi ne karantarwa irin wanga shashashun malumma su da suka dora kuke bi, kuka hallaka. Amma yana da ciwo kaga dan uwanka na maka kuka, wallahi aiki na ya bata, wallahi gari yayi ƙarfi. Gari bai kara ƙarfi ba in baka tuba ba, ka bar aikin banza da irin karantar wanda ake ribi kai. Baka bar an kashe, ka je ka bi da a kashe spiritin ka. An kashe maka spirit, irin wannan karantar ya kashe spiritin ka. Yana mun ciwo, kana so ka hallaka, kana so ka siyace, aikin ka ya bata. Yi bakwai wata 2, bakwai biyu ka gani. Ka duba in wani bala'i bai sauko ma'aikatan ka ba, shege nake. Ni na gaya maka. Na rantse da Allah. Kana, na rantse da Allah. Na rantse da Allah. In ka lashe gaban mace wata bakwai biyu, in asara bai zo cikin aiki ga Allah ya tsine mun. Ni na ce maka in asara bai zo cikin sana'anka ba, Allah ya tsine mun. In bala'i bai sauko tsakanin kai da matanka ba, Allah ya tsine mun. Yawa kuna hallakar da matasa, kuna siyatar da matasa. Ai kai matashi ya kamata Allah da ka roki Allah, Allah ya ji addu'anka. Yes, boss. Salamu alaikum.